Bismillahirrahmanirrahim. Yi wa kai kashi na 10. A Najeriya, a Sokoto, Alhaji Hashim suna zaune a falo. Umma Sa'ida gefensa suna magana. Abban Salim, ya kamata fa a yi bikin yaran nan da wurin, ina ga zai fi. Aliya ta zo tun safe tana ciki, ashe bata san da haɗin ba. Ina ga ba wanda ya mata maganar a gidan, ta laɓe ɗaki wai kunya take ji. Alhaji Hashim ya murmushi ce, au wai yaya Basiru bai faɗa mata ba? Kira min ita mu gaisa. Umma Sa'ida ta miƙe tana murmushi ta nufi ɗakin da Aliya ta sauka. Farar matashiya ce mai matsakaicin tsayi, tana da ƙiba ba laifi, tana da kyanta na shiga gari, za ta kai shekaru 22. Zaune Sa'ida ta iske ta ta rabka tagumi, dafa ta ta yi firgigi tana kallon ta. Murmushi ta mata ta kama ta ta ce, tunanin me kike Aliya? Tashi mu je, babanku na kiranki. Bata iya magana ba ta miƙe suka fito. A tsakiyar falon suka ci karo da Salim zai shigo. Kallon sai yana washe baki ya ce, to amare ne shine ba ko dan zuwa a gaisa irin na da Aliya. Aliya ba ta magana ba. Aliya ba ta yi magana ba, kanta ƙasa har suka shigo falon. A ƙasa ta zube ta gaishe da Alhaji Hashim, ta gaishe da Salim. Salim ya rusuna ya ce, Father ina yini? Umma ina yini? Ya gida, ina yaran kuwa? Hashim ya ce, kana son wani abin ne? Salim ya ce, ko ɗaya, albarkar iyaye nake nema wallahi. An jima zan je Taraba insha Allah, jibi zan dawo. Sannan ba za a yi bikin mana, kaga mu ba za a sake tara jama'a ba, kawai ɓangaren Malam ne za su yi bikin su can babban gida. Aliya ta kalle sa tana mai farin cikin canzawarsa da amsarta da yi. Hashim ya ce, masha Allah, abu yayi daɗi Salim, Allah ya maka albarka. Zan je mu magana da yaya Basiru zuwa dare. Salim ya zube yana zuba godiya. Sa'ida dai kallon sa take, san bata yarda da ɗan nata ba. A Katsina kuwa, a Malali, inda tana kicin tana haɗa sanwar rana. Sai sharshe gumi take saboda bala'in zafin da ake musu yau. Sosai abin ba a magana. Kukan Kabir ta jera kiranta, sai ta ji muryar Jamila tana dukansa tare da faɗin, ni zaka zaga daga aikenka ka siyo min lemon kwalba? Inda Adama ta kwala ma Jamila kiran, ke Jamila, wallahi idan na isko ki za ki ci ƙaniyar ki, sakar min yaro kafin na fito. Tana rufe baki Zainabu na fitowa daga ban ɗaki, ta yi jifa da sahanin ta nufi wajen Jamila. Amsha Kabir ta tana mata faɗa irin na kurame. Jamila ta ce, mama aikensa na yi fa ya ƙi tafiya kuma ya zage ni. Haƙuri ta bata ta kama hannunsa, su biyu suka tafi ɗakin ta. Rahana ta ce, ina kina ji anti ta sakar miki ɗa, wato ta ci bulus ko? Wallahi sai na faɗa wa Abu a yi mata lilis kamar yadda aka yi min ranar nan. Inna ta fito tana sharta zufa ta ce, barni da ita Raihana. Fito Jamila, je ki ƙarasa girkin tun da dai baki san abin arziki ba. Ke diyar baturen, ina ce da sai kin sha lemon kwalba ko? Zainabu daga can ɗakin tana murmushi, tana daga ɗaki ta murmusa tana girgiza kanta, ta amshi kuɗin ta miƙa wa Kabir, ta kwatanta masa da kurmanci ya je ya siyo mata lemon. Kabir ya ce, wallahi mama dan ke sani wannan azalumar mai duka na. Zainabu ta saka masa albarka, ta shafi kansa ta ce ya je da hannu. Jamila kuwa ta ce ta je ta karasa girkin. Rungumar ta Jamila ta ce, ina son ki mamanmu, Allah ya kawo miki farin ciki mai ɗorewa na har abada. Inna da ta leƙo ta ce, amin insha Allah yana tafi, a tashi dai a je kicin. Jamila ta ce, ai dama ke ce ba kya son hakan, bari na ji to. Tana fita Inna Adama ta zauna kusa da Zainabu ta ce, dan Allah Zainab ki ajiye hankalinki, ki kama jikinki, ki saki ranki, Allah ya kawo miki miji ki aure, ko za ki ga kwanaki ke ma a duniya, ko za ki ga kwanki ke ma a duniya, tunda wanda kika haifo ko fuskarsa baki gani ba. Allah ya amshi ransa shekara 5 da sakin da aka miki bayan kin kwashe shekaru cikin hukuba. Shi Mustapha shi kaɗai ne a watan maza? Za ki haɗu da wanda ya fi sa.
Dududu nawa kike? Ko shekaru 40 biki ba, ki zauna kurin miji ya sake ya kashe ki. Zainabu ta share hawayen fuskar ta, ta jinjina wa Adama kai alamar ta gamsu za ta gyara komai. A'a, bari. Za ta daina tunanin Mustapha insha Allah sosai. Inda Adama ta ji daɗin bayanin na Zainabu, ta kuma san halinta, ba ta magana biyu. Cikin talatainin dare jirgin su Shatima ya sauka Najeriya, Abuja. Gidansa na can suka sauka, dama yana da meeting washe gari. Can Jigawa kuwa Mami Bilkisu ce zaune saman darduma tana kai kukanta wajen Allah saboda yawan mafarkan da take sun fara damunta, har ta rame kwana biyu. A can Asokoro kuwa daidai lokacin Aliya ta baje tana ta sharar bacci, ta ji mutum samanta ana kissing ɗinta ta ko'ina, ana shafa ta, ana ta ƙoƙarin cire mata rigar baccin jikinta. Jin irin yadda ake kissing nata tare da ƙoƙarin cire mata kayan jikinta, tsoro ya kama ta, jikinta ya shiga ɓari, ta riƙe hannun mutumin tare da buɗe baki za ta yi ihu, ya tura mata bakinsa cikin nata. Kokawa suka fara, tana yaƙushinsa ta ko'ina, duka take kai masa, amma ina, wanda ya yi nisa baya jin kira. Ya turmushe ta da ƙarfin tsiya, ya cire rigar jikinta, nan ya haukace mata kamar mayun wajen zaki, ko ina a jikinta bai bari ba, har ya yi nasarar raba ta da budurcinta da ƙarfin tsiya. Tana kuka tana dukansa har ƙarfinta ya ƙare, sai da ya sauke jaraba da take tare da shi ya mirgina gefe yana sauke numfashi, kafin cikin zafin nama ya azabar miƙewa ya sauka a kan saman gadon yana sanya wandonsa. Cikin azama ya buɗe ɗakin ya fice. Aliya ko 'yar yatsarta ba ta iya ɗagawa tsabar azabar da take ciki. Hawaye kawai take yake sulalowa saman kumatunta, tana jin raɗaɗi a zuciyarta. Shin me da Salim sai ya mata fyaɗe ba zai yi haƙuri su tare ba? Ita ɗin fa matarsa ce. Har garin Allah ya waye bata motsa ba, ta kasa tashi har sai da hantsi ya fito, har suka hallara akan dining area za su yi breakfast. Ganin bata fito ba, Umma ta shiga ɗakin ta ga ko lafiya. Halin da ta ga Aliya a ciki ya firgita ta sosai. A gigice ta hau saman gadon tana tare da sallallami ta kamo ta tana faɗin, "Aliya, me zan gani? Yaushe Salim ya biyo dare ya aikata miki wannan mummunan aiki haka?" Ta ƙarashe magana tana sakin Aliyan ta shiga ban ɗaki ta haɗa ruwan ɗumi cikin bathtub ta dawo da ta kama ta. Da ƙyar suka shiga ban ɗakin, ita ta taimaka mata ta shiga cikin ruwan ɗumin. Dauriya kawai ta yi ta ƙi kuka tana ciza baki, sai da ta canza mata ruwa ta bar ta ta yi wankan tsarki ta fito. Zanin gadon ta cire, ɗakin ta ta nufa ta kira Salim, sai da ta kusa katse wa sannan ya ɗaga. Ashar ta kunduma masa tare da cewa, "Maza maza, kar ka sake ka rufe mintuna 2 baka shigo ka ɗauki Aliya ka kai ta hospital an duba lafiyarta ba. Mutumin banza da wofi. Ashe tsabar munafurci ne yasa ka ce ka tafi Taraba?" Salim daga can ya ce, "Inna lillahi, Umma, ni kuma wallahi bana garin tun daren jiya. Me Aliya ta ce na yi mata sabida Allah?" Umma Sa'ida ta ce, "Ka ci kaniyarka, ni zaka mayar dan iska? Ni zaka mayar yar iska? Kai bari ka ji, ni tun da kaga Aliya na ji ka ce za ka yi tafiya, na san akwai mugun nufinka da kake shiryawa, sai dai ban yi zaton haka kake nufi ba. Wallahi ka zo yanzu duk inda kake." Ta katse maganar tana huci. Salim ko ya kashe wayarsa ya ce, "Ni ba wallahi ban san abin da take nufi ba, don haka ba inda zan je ato." Bayan Aliya ta yi wanka ta yi alwala ta fito ta sanya kaya da ya sallah, Umma ta shigo mata da kayan breakfast. Da ƙyar ta ci kaɗan sai zazzaɓi. Ta sake kiran Salim amma wayarsa a kashe. Dole ta faɗa wa Alhaji Hashim halin da ake ciki. Ya kama faɗa kamar zai ari baki. Sun masa kiran duniya ba su same sa ba. Sun samu Abdulrazak abokinsa, ya ce rabansa da shi tun jiya da zai tafi Jalingo. Dole Umma ta kai Aliya asibiti, aka duba ta, aka mata allura, aka rubuta mata magunguna, suka dawo gida. Dole ita ce take jinyar ta don ta san ba wani wanda zai shigo gidansu ya ma Aliya fyaɗe. Washe gari Shatima suna idar da meeting ya shirin tafiya gida. Ƙarfe 4 na yamma jirgin su ya ɗaga zuwa garin Dutse daga Abuja. Maryam Kwab zaune Maryam take a bedroom ɗinta saman lafiyayyen gadonta. Ta yi tagumi da hannayenta biyu, babu abin da take tunani sai Shatima, fuskar shi take mata gizo.
Ya kafe ta da narkakkun kaifafan idanunsa yana sakar mata sassanyen murmushinsa mai kashe mata jiki. Ta shagala da kallon kyakkyawan fuskar shi da yake mata gizo, ta lula duniyar tunani. Bata san lokacin da Ammi ta buɗe ƙofar ɗakin ta shigo bakinta ɗauke da sallama ba, har ta iso ta zauna gefen gadon bata sani ba. Ammi ta zauna gefen ta cike da mamakin Maryam tunanin me take haka, har ta yi sallama ta zauna kusan ta bata ji ta ba. Kafaɗarta ta dafa da hannayenta biyu ta girgiza ta tace, "Maryam, lafiyar ki kuwa?" Firgigi ta kalli mahaifiyarta ta, sai ta saki murmushi ta ɗan langabar da kanta gefe ta ce, "Wallahi Ammi ba komai, me kika gani?" Ammi ta kamo hannayenta duka biyu ta ce, "Maryam, ni mahaifiyarki ce, na ga canji da yawa a tare da ke tun da kika dawo daga gidan Bilkisu. Shin me yake faruwa? Ko wani abu kika ji ga Ummul Khairu ba kya so ki faɗa mana? Ni dai na san lokacin da muka baro ta lafiya lau take ita da Abdullahi, so akwai wata matsala ne da kika ji ko kuwa wani abu ne dai ba kya so ki faɗa min? Dan Allah ki faɗa min, idan baki faɗa min ba wa za ki faɗa ma?" Maryam ta sauke ajiyar zuciya da ƙarfi, haka kawai ta ji zuciyarta ta yi rauni, tana so ta faɗa wa mahaifiyarta duk duniya ba wanda take so irin Shatima, sai dai ta san ba za ta taɓa samun goyon baya ba gurin mahaifiyarta, kuma ita kanta ba za ta iya faɗa wa wani mahaluki da yake cikin duniyar nan ba cewa tana son Minista Shatima, abokin mahaifinta wanda matar shi ta ɗauke ta tamkar 'yar cikinta. Kai, wannan abin ai abin kunya ne ma a ce ya fito daga bakinta. Za ta bar abin a ranta ko da hakan yana nufin za ta rasa ranta. Ba za ta taɓa furta wa kowa a duniya tana son Shatima ba, abokin mahaifinta wanda yake mata kallon ɗiyarsa kamar kairinsa. Maryam jin Ammi ta sake dafa ta tana faɗin, "Wai menene Maryam yake damun ki haka?" Murmushi ta rungume mahaifiyarta, sai kuma ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi Ammi, wani irin mafarki na ya firgita ni, wasu mutane ne guda biyu wai suke bi na da wuƙa ke suna cewa sai sun kashe ni, Allah bai ba su iko ba. Zan faɗa wani rami sai na ga haske ya zo, wani mutum ya kama hannuna ya fisge ni daga gare su, kawai sai na zabura na tashi firgigi shine ya dame ni wallahi Ammi." Ammi kallon ɗiyar tata ta ita dai bata gamsu da bayanin ba, sai dai kuma za ta sanya ma 'yar tata ido ta ga ko menene yake faruwa. Idan har bata sauya ba sai ta ɗauki matakin maza mata sai ta ji me ke damunta. Ta shafa fuskar ta ce, "Maryam, idan mutum ya mafarki ai addu'a yake. Lokacin da kika yi mafarkin naki kuma kin ce da faran kaya yake sanye, kin gani ko da sharri ne ake neman ki da shi, alkhairi zai zame miki, tunda kin ce da fararen kaya kuma ya cece ki baki faɗa ramin ba. So don haka idan kin yi mafarki addu'a zaki, kin ji?" Maryam ta jinjina kai ta ce, "Na gode sosai Ammi ta, I love you. Wai Ammi, tun ma da kuka zo daga Singapore na manta in ce miki yayana bai baki komai ki kawo min ba." Zungurar ta a kai ta ce, "Baki da kirki, yayin da ake yana cikin halin rashin lafiya me zai ba da a kawo miki? Kawai saƙon gaisuwa ya bayar a gaishe ki. Tashi mu tafi, ga su Nafisa can suna falo suna sha'anin su, ke kina nan na ji ki shiru ne yasa na leƙo daga ko lafiyar ki." Maryam ta miƙe tana kallon mahaifiyarta, nan gabar da kanta ta gefe ta ce, "Wayyo ni Ammi, wallahi ina so yau na leƙa mami, na yi missing nata, ki bari na je na leƙo ta." Ammi ta girgiza kai ta ce, "A'a, ki bari har kwana biyu da kika har a kwana biyu duka yaushe kika dawo kuma ki ce za ki koma? Kin ga yau mijinta yake dawowa daga Singapore, kin ga ki ba su sarari su ga juna, okay?" Sai Maryam ta jinjina kai ta ce, "To shikenan Ammi, ba komai, idan an kwana biyu zan je." Ammi ta kamo hannun da suka fito falon. Habib da Nafisa suna zaune, sai ta zauna a jikinsu suna fira. Cikin ikon Allah firar da suke cikin barkwanci, wasa da dariya, sai ta saki jikinta cikin yan uwanta, sai ta maida maganar Shatima gefe ta ajiye ta. Ta barwa zuciyarta ta yi ƙoƙarin sakin jikinta, aiko ta manta damuwarta, sai hirarsa suke da ƙannan nata. Can kuwa Dutse mami da masu aikin da su Laraba sun kama mata ta shirya ma Shatima girke-girke na tarba, ta masa duk launukan abincin da yake so da laimuka. An gyara ko ina, katon falon mai cike da ababen more rayuwa, sai bala'in ƙamshi yake tashi da sanyin AC. Tana fitowa daga wanka ta shirya cikin wata lace marar nauyi mai taushi, riga da zani. Ta yi bala'in kyan Ta yi bala'in kyau, ɗinkin ya amshe ta, ta bi jikinta da humra mai bala'in ƙamshi, ta shafe ta fesa sassanyen turarenta mai shegen ƙamshi. Ta murza ɗaurin ɗankwali ta raba har wuyanta ya sha sarƙar gold. Haka hannayenta ta yi simple makeup, ta yi kyau sosai. Ta sauko ƙasa ta zauna saman sofa ta kunna TV. Hankalinta baya kan TV, mata tafi dogon nazari, sam bata ji ƙarar door ba har Laraba ta buɗe masa aka shigo masa da kayansa. Ya zo ya zauna kusan ta yana kallon ta cike da mamakin al'amarin. Ba sauraro ma kashi na gaba.